Jihar Kano ta fuskanci mace-mace masu tayar da hankali har ta mutane uku a cikin makon da ya gabata. Lamarin ya sake ankarar da jama'a batun kare rayuka, tabbatar da adalci da kuma alhakin da ke kan iyaye, makarantu da hukumomi. Labari na farko shine mutuwar Maimuna Salisu Yaro, wadda aka fi sani da Nihal, ɗaliba mai shekaru 14 a makarantar St. Louis Secondary School da ke Kano. Iyalan yarinyar sun yi zargin cewa an hukunta ta saboda jinkirin zuwa sallah, inda suka ce an bar ta a rana na tsawon lokaci ba tare da ruwa ba, abinda ake ganin shi ya haddasa ta faɗi ta mutu. Sai dai makarantar ta musanta hakan, tana mai cewa Nihal na fama da cutar asma ce, kuma rashin lafiyar ce ta yi sanadin rayuwarta. Lamarin ya haifar da cece-kuce, yayin da iyayenta da al'ummar gari suka nemi a gudanar da cikakken bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru. A halin yanzu dai rundunar 'yan sanda ta kafa kwamitin bincike kuma ana jiran sakamako. A wani labarin daban kuma, rundunar 'yan sandan Kano ta tsare shahararriyar 'yar TikTok Fati Sele bayan mutuwar saurayinta Ismail Makaye a gidanta da ke yankin Ɗanbare. Rahotanni sun ce makwabta sun shiga gidan bayan jin ihun neman taimako, inda suka tarar da marigayin yana ɗauke da raunukan ƙonewa da kuma wasu alamun jini a jikinsa. Wannan ta sa aka garzaya da shi asibiti, inda aka tabbatar da cewa ya rasu, yayin da aka ce Fati Sele ta samu raunuka a hannunta. Tuni dai 'yan sanda suka tsare ta domin gudanar da bincike, yayin da ake jiran cikakken bayani daga hukumomin tsaro kan hakikanin abin da ya haddasa mutuwar matashin. Rahotanni sun ce Fati Sele 'yar asalin jihar Borno ce da ke haya a unguwar ta Ɗanbare, inda take wasan solo a wani gidan gala da ke unguwar Sabon Garin Kano. Ismail Makaye kuma buzu ne da ke sana'ar sayar da kayan kwalliya a unguwar Hotoro Tishama, kuma an yi jana'izarsa a unguwarsu, wato Unguwa Uku 'Yan Awaki. Abokansa da ƙawayenta sun ce dama a baya sun samu saɓani tsakaninsu har ta kai ga sun rabu kafin a baya-bayan nan su sake daidaitawa. Sai kuma labarin Rahama, wata yarinya mai shekaru 17 daga yankin Farawa kusa da Hotoro a Kano. Rahotanni sun nuna cewa wasu matasa da ba a san ko su wane ne ba sun tare ta bayan sallar magariba, suka caka mata wuƙa tare da ƙwace wayarta. An bayyana Rahama a matsayin yarinya mai son karatu kuma mai cike da buri, amma rayuwarta ta ƙare sakamakon wani hari da ake dangantawa da matsalar rashin tsaro. Waɗannan abubuwa uku sun sa al'umma kira ga masu ruwa da tsaki da hukumomi da su gudanar da bincike na gaskiya da adalci domin tabbatar da cewa an gano gaskiya kuma an ɗauki matakin da ya dace. Fatima Muhammad Aliyu, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.